أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Majalisa da hakimai, dagatai, masu unguwanni, sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuma muna muku barka da sallah. Muna fatan ibada da muka yi a wurin lokacin wannan wata mai tsarki, Allah ya amsa mana. Kuma kurakuran mu da muka yi, Allah shi ƙetare laifukanmu da kurakuranmu. 'Yan uwanmu da iyayenmu da sauran jama'anmu da suka rasa rayukansu a wannan lokaci, na fatan Allah ya musu gafara, Allah ya tara mu a gidan tsira da aminci baki ɗaya. Na biyu, zan sake kira kamar yadda muka yi ranar sallah da jiya a wurin bariki. Muna jajanta ma duk al'ummanmu wannan ibtila'i da ya kunno ƙasanmu, shine batun maganan tsaro ɗin nan, wanda yake duka ana ta cikin wani yanayi ne mai ban tsoro, mai ban takaici, wanda yake kullum ana zub da jini a cikin ƙasar nan. To muna addu'a, muna kira ga mutanenmu kuma a ci gaba da addu'o'i kamar yadda aka yi a lokacin azumin watan Ramadan. Fatan Allah ya mana gafara, Allah ya ƙetare laifukanmu, Allah kar ya dube mu da wannan laifuffuka da muka yi. Ba mu da ƙarfi, ba za mu iya ba, saboda haka mu fawwala komai ga Allah. Sannan kuma abubuwa da za mu iya yi na game da batun maganan taimaka ma gwamnati da jami'an tsaro wurin ba da labari wanda yake in an ga wayansu baƙin ido ko kuma wayansu abubuwa da ba a yarda da su ba, a sanar, domin su ne suke da madafan iko wanda yake za a yi ƙoƙari a yi maganin wannan abubuwa insha Allah. Kuma jiya kaman a gidan bariki mun gaya ma gwamna akan cewan a daɗa inganta haɗin kai tsakanin masarautu da gwamnati, sannan ne za a samu security mai inganci, wanda yake kuma kusan hakimai kusan kowane sati muna samun copies na information da ake tura ma gwamnati akan activities na kowane sati, musamman a maganan sha'anin tsaro. To don haka hakimai a ci gaba da yin wannan ƙoƙari, duk da yake akwai hakiman da ba su yi, kuma duka muna da statistics in duk districts ɗin da irin ba su aikawa da reports ɗinsu. Yanzu akwai districts ɗin da shekara ɗaya da wani abu ba su taɓa kawowa ba, to nan ba mu san dalili ba. Saboda haka districts ɗin da suka san ba su aikowa da report ɗin nan, za a rubuta musu, in ya so sai su ba mu bayanai na dalilin da ya sa irin can ba a aikawa da reports ɗin nan. Wannan ba abu ne mai amfani ba. Haka kuma dagatai da suke haɗa kai don a sace haraba. Yanzu duk muna nan mun gama ɗaukan sunayen wuraren da aka yi wannan ɓarna, kuma mun ce a dawo da shi tun kafin mu ɗauki matakai a kai. A dawo da shi. Haraban nan ba naku ba ne. Da kuma wanda suke haɗa kai da wayansu har officials irin na masarauta ko kuma wayansu ga abubuwa wanda yake kun san daga can nan kuna ƙarƙashin hakimanku ne, amma za ku haɗa baki da officials na local government domin a yi wannan sata. Don sata ne ƙarara, kuma duk wanda ya ɗauka, muna nan mun gama tattara sunayen wanda muka samu, za mu gurfanar da su a gaban shari'a, mu ji irin wanda ya ba su dama a saci wayannan haraban. Saboda haka, don kar ku ji irin kawai an gurfanar da ku a gaban shari'a, don Emirate Council ba za ta yarda da wannan ba. Duk wanda ya san ya tafi wannan ƙaddarori na Emirate Council ɗin nan, ya dawo da shi tun kafin a kai ga kanshi. Yanzu nan a ƙasan Igabi akwai mutum ɗaya da ya ɗauki hectare, ba acre ba, Hekta 385 mutum ɗaya, saboda ƙurewan abin nan a iya sata. To duk irin su abin nan mutum akwai cases kamar guda biyar, wannan ba za mu ƙyale ba. Saboda haka dagatai wanda suka haɗa kai da wayannan suke wannan ɓarna ɗin nan, su tabbatar da sun dawo da shi cikin wannan lokacin. Mun ɗiba musu sati 2 har a gama wannan sallah da sauransu a koma aiki. Su zo su dawo da shi, don babu magana irin mun tuba. Amana ne aka baku. Wayansu in hakimi ya bar wurin ko ya mutu ko an canza mashi wuri, sai su haɗa baki a ce wai mutum ya gada ne daga iyayen shi da kakannin shi. Saboda haka muna da records mu da muke da su. Saboda haka wannan verification da aka je aka yi, wuraren da suke akwai takaddama a kai, wanda ke in ba na Emirate Council ne ba, ba na Emirate Council ne ba. In na forestry ne nasu, za a maida musu da shi. Amma duk abin da ya zama mallakin Emirate Council ne, a dawo da shi. Wannan shine magana na uku da na yi kuma na ƙarshe. The next abin da za a yi shine ɗaukan mataki a kan wannan al'amari. To shi sa dama muka sake cewa a dawo da shi, shine kuma mataki na magana na ƙarshe da za mu yi akan wannan magana. Wayansu sun yi hankali, initially ba su disclosing ba. Wayansu sannan daga bisani sun dawo sun sanar. Bisa mun ba da wannan grace period din na sati 2 a dawo da shi. Sannan kuma na uku, akwai jami'an a Igabi Local Government wanda suke ƙwace musamman ga Fulani. Wayannan wanda suke hada baki da wayansu da dagatai da suke wannan abin nan ɗin, za mu ɗauki ƙwararan matakai a kansu. Jami'an local government da suka yi wannan, za mu ɗauki ƙwararan matakai a kansu, ba ma ku dagatai ɗin ba. To dagatan da suka yi abin nan da wanda muka ce an sauke su a dagatai ɗin nan da suke hada baki suna yin ƙwace a wurin Fulani, a daina. Fulani nan mutane ne, ba dabbobi ne ba. Akwai wanda ya sai da shanun shi, aka karɓi sama da miliyan da wani abu a hannun shi, akan kuma wurin nan haraba ne. Sannan aka ƙwace kuma filin. To saboda haka idan mutum yana tunanin yana da wani ƙarfi ne ko kuma wani abin da yake da madafan iko da zai yi amfani da ofis ɗin shi ya zalunci irin wannan, to za a nuna mishi ana da ƙarfin da za a karya shi. Saboda haka wannan hakimai kuma su sa ido akan wannan abin nan ne, don ba za mu ƙyale ba. Hakimin da duk ya san kuma yana haɗa kai da irin wayannan mutane don a zalunci musamman Fulani ɗin nan, to ya kuka da kanshi. Kuma kamar yadda muka yi abin nan, akwai tsare-tsare, mun yi magana kwanakin baya, amma ba mu gama ba, amma muna gab da gamawa ne, saboda za a yi juye-juye, za a sake faɗa. Wanda kuma ya ga irin yana da wani lalura wanda yake ba za a abin nan ba ma, wannan na daban ne, amma za a yi akan wannan. Saboda haka kuma za a yi ne wanda ke don a inganta ayyuka da ake yi, ba wai don ba a son mutum ba. Sannan kuma batun magana harkan tsaro ɗin nan na security da ake yi, ya kamata mutane su kula da 'ya'yayensu da iyalansu. Abubuwan da duk ba su zama tilas ba, a'a, biki, suna, ɗaura aure, irin wannan abubuwan nan, mutane su sa ido a kan waye suke shiga, waye suke fita. Ko ina wayannan masu wannan ta'addanci da sauransu suna nan ko ina. A nan ma ba za mu iya tantance cewa ba su a nan wurin ba. Amma ya kan abin da muke da shi na dogara shine mu dogara da Allah, kuma mu yi bakin ƙoƙarinmu, tunda mu ba mu ɗaukan makami, ba za mu kuma encouraging wani ya ɗauki makami ba. Ya kawo mu mu ba da labari ga hukuma wanda yake su ne suke da alhakin hukunta wanda aka same su da wani abu. Gashi in Allah ya yarda zuwa anjima kaɗan za mu yi hawan daushe. Muna kira ga mutane Irin a yi haƙuri da juna. Jiya an samu matsala a hanya saboda mun canza nau'in hawa, mun ce mu za mu zuwa ƙarshe, duk hakimai su taho. Hakim da gangar irin wayansu suka dinga tsallake wasu bayan an bayar a rubuce. Da gangar aka yi, aka ƙi wannan. Sannan wasu da gangar suka ƙi hawa, suka tsaya ƙofar gidajensu. Ba mu kalli wannan ba, amma a daina. Wanda aka ba su dama irin cewa su tsaya ƙofar gidajensu, a gaban majalisa aka yi wannan. Ƙirgaggu ne yanzu kamar a yau wanda za su tafi hawan daushe. An ce mutanen da duk suka fito daga wurin ƙaura, maimakon su dawo ta nan, su za mu shiga wurinsu ne su tsaya a gidajensu. To a kiyaye, don abin da yake kawo fitina kenan. Wannan ana taro ne wanda yake na annashuwa, a girmama juna, a girmama ra'ayin juna, amma ba maganar raini ba. Ba wanda zai ɗauki wannan. Kuma wanda suka nemi su kawo tashin hankali a nan a Rimin Tsuwa, to su ci gaba da yi. But alhamdulillahi, wanda duk suka yi wannan abin, hukuma sun kama su tun jiya ba. Mu mun kafin mu kawo gida nan ma an riga an kama su. Da safen nan ma an kama wasu. Saboda haka kowa sai ya ansa sunan shi, wanda yake tunanin yana zai iya yin ɗaukan doka a hannun shi su wulaƙanta mutane. Alhamdulillah. Saboda haka wanda aka kama su ɗin sai kowa ya je ansa sunan shi. Kuma har da bidiyo jiya da daddare na an nuna mana kan cewan su suka shirya abin da za a yi. To wanda ma suke shirin yin haka su ma su fito yau. Saboda haka ba wanda yake ya gagari hukuma. Ko kai hakimi ne, ko kai dagaci ne, ko kai attajiri ne, ko waye, duk ba wanda ya gagari hukuma. Saboda haka duk wanda yake tunanin zai iya zuwa ya tada ma mutane da hankali, bismillah. Saboda haka mutane su yi hattara. Shi yasa na ce zan ɗauki wannan dama a nan mu yi magana da mutane. Ne ake yi na al'adarmu,